إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan ni yabo da godiya sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin na shehin malami Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Alhizami Annawawi. Allah Madaukakin Sarki ya rahamshe shi. Kai tsaye daga wannan majalisin na masallacin Prince and Hamas Life Camp, birnin tarayya Abuja, za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafin na darasinmu na 89, alaisa kadhalik? A'a, darasinmu na 90 ma kenan ko? Darasinmu na 90 yau 27 ko? Yau 27 ga watan Rabiu Thani, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya zo ɗaya da 22 ga watan Nuwamba shekara 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryam, in saha, idan tarihi ya inganta. Idan ba mu manta ba, satin da ya wuce mun karanta hadithai guda biyu, hadithi na 33 da hadithi na 34 a cikin wannan littafin. Allah Maɗaukaki Sarki ya ba mu ikon yin bayani a dangane da abin da hadithi na 33 yake kunshe da, yayin da ba mu samu mu yi magana kan hadithi na 34 ba, duk da mala ya kawo su a jere. Sai mu koma baya mu ji hadithin baya, sai mu ɗaura a kai. Wa an Aisha ta radiyallahu anha annaha sa'alat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an ta'un. An ruwaito daga Aisha radiyallahu anha, Allah shi kare yadda a kanta, annaha, cewa lallai ita Aisha radiyallahu anha, sa'alat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an ta'un, ta tambayi manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi game da annoba. Fa akhbaraha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata labari, ya gaya mata abin da ake nufi da annoba, cewa annahu kana azaban, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata labarin sanadiyar saukar annoba kenan. Sai ce annahu azaban kana azaban ya ba'athuhu Allah ta'ala ala man yasha'u, ya kasance azaba ne da Allah Madaukakin Sarki yake saukarwa ala man yasha'u, ga wanda ya so. A wata riwaya ala man sha'a. Faja'alahu Allah ta'ala rahmatan lil mu'minin, sai Allah ya sanya annoba ta zama rahma ga mumunai. Falaisa min abidin, babu wani daga cikin bawa cikin bayan Allah, ya fi ta'un. An ana magana abidin anan, ana nufin bayan Allah da suke mumunai. Kun sa akwai bawantaka da ya shafi komai, da ya shafi kowa ga mammiya, akwai kuma wanda yake khasa lil mu'minina. Wannan na mumunai ne waɗanda suka yarda da Allah Madaukakin Sarki. Ko ga Hausa aka ce wani bawan Allah ne, mun san me ake nufi, kun gane? To sai ɗaya daga cikin bayan Allah, babu wanda zai wato zai kasance Allah ya jarabce shi yana garin da ake annoba, fayamkuthu fi baladihi, sai ya zauna a garinsa, sabiran, yana mai haƙuri, duk da cewa mutum zai so ya gudu daga garin saboda abin da annoba ke jawowa, yana shiga gidan kowa. Ta duk da cewa mutum zai so ya gudu daga garin gudun kada wannan annobar ta shafe shi, to sai ya zauna ya yi haƙuri, muhtasiban, yana mai hango ladan da Allah Madaukakin Sarki ya tanadar, wato yana kwaɗayin Allah ya bashi lada na tsaya wannan da ya yi a garinsu da ake annoba, saboda umarnin cewa kada a fita da kuma kada a shiga in ana annoba.
To ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, yana sanin cewa, yana da masaniyar cewa ba abin da za ta shafe shi face abin da Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara za ta shafe shi, ya rubuta masa. Illa kana lahu mithlu ajri shahid. To duk wanda ya cika waɗannan sharuɗan, ya zauna a garin da ake annoba, yana garin bai fita ba, ya yi haƙuri kuma yana kwaɗayin lada daga wajen Ubangiji, sa'an nan kuma ya yi imani da cewa ba abin da za ta shafe shi sai abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta masa, kenan ya zo da imani da ƙaddara. To wannan mutumin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa kana lahu mithlu ajri shahid, face sai wannan mutumin ya samu kwatankwacin ladan wanda yake shahidi. Mun ji bayani. To a hadithi matashiyanmu, wa an Anasin radiyallahu anhu qal, an ruwaito daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda akan shi, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Anas yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni naji manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ƙul, yana cewa inna Allah azza wa jal, Allah madaukakin sarki, ƙala, ya ce, wato wannan hadithi ne ƙudsi ko, idhabtalaitu abidi bi habibataihi, idan na jarabci bawana da ababe biyun nan da suke soyuwa gare shi. Za mu ji fassaran ababen nan guda biyu da suke soyuwa ga mutum. To Allah ya ce in na jarabce shi a cikin waɗannan ababen guda biyu da yake so, fasabara, sai ya yi haƙuri, awwattuhu minhum aljanna, to zan mayar masa, wato zai compensating ɗin shi da gidan aljanna. Idan na jarabce shi a cikin waɗannan ababen guda biyu da yake so, ya yi haƙuri akan jarabawar da ta same shi akan waɗannan ababen guda biyun da yake so, to ba abin da zan bashi na sakamako, zan mayar da masa da gurbinsa da gidan aljanna a ranar tashin kiyama. Sai mala ya ce yuridu ainihi, abinda ake nufi da abubuwa guda biyun da suke soyuwa ga mutum aka jarabce shi a kansu, ana nufin idanuwansa guda biyu. Allah sai ya jarabce shi da makanta. Kun gane? Akwai wanda bai son idonsa ne? Kun gane? To duk wanda Allah ya jarabce shi da wannan yayi haƙuri, to Allah madaukakin sarki ya ce wato Allah zai compensating ɗin shi, ya maida mashi da shi a madadin waɗannan ababen guda biyu da ya rasa ya haƙuri a kansu, Allah zai ba shi gidan aljanna. Kun gane? Na'am. Wannan abinda Allah yake nufi dama da habibataihi, wal muradu bil habibataini al mahbubatan, a wato abubuwa guda biyu masu da suke soyuwa gare shi, abubuwan sonsa guda biyun nan Allah ya kira su da haka, li'annahuma ahabbu a'dha'il insan ilaihi lima yahsul lahu bi faqdihima min al-asaf ala fawati ru'yata ma yuridu ru'yatahu min khairin fayusirru bihi aw sharrin fayajtanibuhu. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce waɗannan ababen guda biyu Allah ya kira su da wannan saboda su ne a cikin duk gaɓoɓin mutum ba wanda mutum yake so kamar idanuwansa guda biyun nan. Ko ba haka bane? Ko bugu aka kawo mutum, kawai shi rufe fuska yake, kada komai ya sami idansa. Kun gane magana na? To saboda me? Saboda abinda yake samun mutum idan ya rasa waɗannan ababen guda biyu da yake so na kallo zuwa ga abin da yake so ya kalla, yake jin daɗin kallo na alkhairi har ya faranta masa rai. Kagan ya rasa idanuwansa, ba zai samu daman kallon ababen da yake so ya kalla ba da za su ɗaɗaɗa masa. Mutum yana so ya kalli 'ya'yansa suna wasa a gaban shi, Mutum yana so ya kalli gonarsa ya ga yanda shuki suka fito. Mutum yana so ya gan gidan da ya gina, yana kallo, yana jin daɗin kallo. Mutum yana so ya kalli, kun gane, ababen alkhairi. Mutum yana so ya kalli Qur'ani, ya karanta Qur'ani. Mutum yana so ya kalli ɗakin Allah. Mutum yana so ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi dubi zuwa ga masallacin Annabi, ya yi sallah, ya gan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Maktum shi bai magani. To kowa ya sani duk duniya ba wanda sahabbai suke so su gani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi shi ya rasa ganin gani, ba shi da idanuwa, ballantana ya samu daman kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yanzu nan alkhairi yake so ya kalla da zai faranta masa rai, amma ba shi da idanuwa da zai gani, ko ba haka ba ne? Ko kuma aw sharrin fayajtanibuhu, ko kuma abin sharri da mutum ya gani cewa wannan sharri ne, sai kau da ganinsa. Kagan duk wanda ya kau da ganinsa daga sharri yana samun lada, saboda umarnin Allah Maɗaukaki Sarki ya ba da mutum ya yi mai gaddal basar, mutum ya runtsa ganinsa, ko ba haka ba ne? To duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya yi haka yana da lada kenan. To wanda ba shi da ido yana ganin abin alkhairi har ya faranta mashi rai, yana ganin sharri har ya ɗauke ido ya samu ladan ɗaukewa. Kun ga wannan na abin da yake samu mutum. To shine in yayi haƙuri daga wannan jarabawar da ya hau kan shi, kun gane, idan yayi haƙuri gaba da wannan abin da ya same shi, shine Imamu Tirmizi a cikin riwayarsa shi ma ya ce wahtasaba. Kun gane, yayi haƙuri ba kaɗai ya haƙuri ba. Aka Ibn Hibban ya kawo, aka Imamu Tirmidhi ya kawo a cikin hadithin Abu Huraira, aka ma wal Ibn Hibban min hadith Ibn Abbas aidan. Ibn Hibban a cikin sahihinsa daga hadithin Ibn Abbas, Abu Huraira ya ruwaito, Ibn Abbas ya ruwaito, ko ba haka ba ne? Yanzu kuma mun ji daga wa hadithin wane ne wannan? Anas dan Malik. Sama da sahabbai nawa kenan? Kun gani? To a can sun ƙara cewa wahtasaba. Menene wannan? Shine ai annahu yasbir mustahdiran ma wa'ada Allahu bihi sabir. Yayi haƙuri yana mai wato hakaito a cikin tunaninsa, yana jira, yana hango, yana kwaɗayin wannan abin da Allah Madaukakin Sarki ya alkawari ga asabir, ga mutumin da ya haƙuri, mina thawab, na daga cikin sakamako da Allah Madaukakin Sarki ya alkawari zai ba wanda ya yi haƙuri. To wanda jarabawa ta hau kan shi na rasa idanuwansa, sai ya haƙuri, ba kaɗai ya yi haƙuri ba, a cikin wannan hakurin nashi yana mai kwaɗayin ladan da Allah Madaukakin Sarki, wato yana hakaito a cikin tunaninsa cewa Allah ko ya tanadarwa da mutumin da aka jarabce shi da wannan abin da gidan aljanna. To shi yanzu nan ba jarabawa yake kallo ba, yana hango ladan da Allah Madaukakin Sarki tanadar masa da sakamakon da Allah ya tanadar masa. Kun gane? La yani an yasbira mujarradan an dhalik, ba kawai cewa mutum ya haƙuri ba, to ya zai yi, ya yi haƙuri, amma bai ma tunanin ladar da Allah Madaukakin Sarki masa alkawari. Kun gane? Li'anna al'amal bin niyyat, kakkumanta ayyuka ai da niyoyinsu ne. To wanda ya yi haƙuri da niyyar Allah ya bashi wannan sakamakon da ya alkawari ga mutanen da ya jarabce su da rasa idanuwansu, to kagan al'amalu bin niyyat, kaga hakurinsa na tare da me? Wannan niyyar da ya kudurta a cikin zuciyarsa na samun lada. Kenan mutum yana yi haƙuri baya hango ladan da aka yi wannan, kawai ya hakura ba yanda ya. Amma kuma akwai yanda mutum zai yi haƙuri kuma yana tunanin lada har ya kai shi ga jin daɗi, saboda me? Yanzu ba ma jarabawan da take kan shi ba, yana hango ladan da aka tanadar masa ne. Kun gane? Wabtila'ullah abdahu fi dunya laysa min sukhtihi alaihi, bal imma li daf'i makruhin aw li kaffarati dhunub aw li raf'i manzila. Kuji, duk mutumin da ibtila'i ta hau kan shi daga Allah ya jarabce shi, kada mutum ya taba tunanin cewa Allah bai son shi ne. Ba wai ya zama don fushin Allah ba ne akan ka shi yasa Allah ya jarabce ka da makanta ba. Misali, ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka manyanta, wasu daga cikin su sun rasa idanuwansu.
Ka'ab ɗan Malik, wanda Allah ya saukar da ayar Qur'ani a kansu, mun yi anan ko hadithin baya, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Duk da yalwar ƙasa sai da ta kwantata gare su saboda irin yanayin da suka samu kansu a ciki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace musu, ko sallama suka yi sai dai yana kallon har wato bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ko bakin yayi motsi wajen amsa masa sallamar da yi, saboda mai sun kibin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yaƙi a halin da suke da damar da za su iya yin hakan. Amma kun gan shi duk da matsayin nan da yake da shi, Allah ya saukar da ayar Kur'ani wajen wanke shi, ƙarshen rayuwarsa ya rasa ganinsa. Aka ma Ibn Abbas ko Anas ɗan Malik, haka ma haka ma haka ma akwai su cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka manyanta suka rasa ganinsu. To babban jarabawa ce. Kun gane magana na? To ba wai fushi ba ne, tunda Allah bai yi fushi da sahabbai ba, bal Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Saboda haka sahabin da ya rasa idansa, ashe ba wai fushi ba ne. Shine Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa bal imma ko dai lidaf'i makruhin, ko dai a kare ma mutum wani abu da yake ki, wata musiba Allah sai kare maka. Yanzu mutum sai ya zo sai ya tuntuɓe a nan, ya yi targaɗe ko kuma ya samu karaya. To shi ko bai san wannan karayar da za ta zaunar da shi a gidansa na wata ɗaya ɗaura kafansa, shi ko bai san alkhairi ba ne. Da ko da kafafuwansa ƙila yana can hanya mota za ta yi kulikulin ajiyar kubura da shi. Kun gane maganar? Wannan sai ya riƙe shi. So da yawa mutum zai zo ga abin da ya nufa nan, sai ya tashi da safe yana kikin mota sai ta ciki tashi, ya yi ta fushi, kai wannan kaza wannan kaza. Shi ko bai san alkhairin da yake cikin wannan abin ba. Ta ki tashi ne, watakila Allah ya ajiye ka ne kada kawo titi saboda wani bala'in da zai faru akan titin nan, kai sai Allah ya riƙe ka, kai ko baka gane ba. To ba wai in abu ya faru ka ce ko wani abu ba ne, wayyo Allah me nayi. A'a, yana iya kasancewa haka, auli kaffarati dhunub, ko kuma wannan ibtila'in yana iya kasancewa saboda kankare ma mutum zunubansa ne, kafara ce ga zunubi. Da ni da kai da mu ga baki ɗaya muna saba ma Allah marukakin sarki. To sai ka gan wani ya ce cikin salaf ya ce in ya saba ma Allah yana gani daga abin hawansa, ko jakinsa ko alfadari ko rakuma ko doki, daga nan yake gani ba ta respecting, sai a ɗan samu matsala wajen controlling. Kai ko akar makalla kullum kana wajen makaniki hanya kuwa. Kun fahimci maganar? To hakan yakan faru. Saboda haka mutum ya ringa haƙuri fa. Allah ya ba mu ikon yin haƙuri. Abu ne mai nauyi ko? To kagan abu zai faru da kai, abu zai faru da kai, kai kana ganin bala'i ta faɗo maka, amma wallahi alkhairi ne. Ko dai ana kankare maka zunubin da da an ka haɗu da Allah za a zabtar da kai saboda shi, amma tun a duniya sai wata musiba ta faru sai ya zama sanadiyar kafara ga zunuban da ka aikata. Kai ka yadda kana zunubi, ni na yadda ina zunubi, amma ban san kai kana yi ba, amma kai ka san kana yi, ni baka san na yi ba, amma ni na san ina yi. Kun gane? Sai dai bil'aks yanzu nan ga zunuban mutane mu ta jita jitewa ne, ai yana kaza yana kaza, ba mu da tabbaci, amma sai mu faɗa. Namu da muke da tabbaci a kan shi sai mu yi shiru. Duk da musulunci bai ce ka tallata zunubinka ba, amma dai muna faɗa ne, zunubinka kana da tabbaci saboda kai ka aikata shi, amma sai ka gan kayi shiru game da shi. Na wani da baka da tabbaci jita-jita ne sai ka yada kuwa. Ka gan zalunci kenan na bani Adam. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka ko ya zama kafara ga zunubi. Saboda haka ko rashin lafiya ce ta same ka, kakka ce wayyo Allah ni wannan wani irin jarabawa ce a rayuwana, kaza ta same ni kaza. A'a, wallahi yana iya zama li daf'i makruhin, wani abu ne Allah yake kare maka shi, ko kuma ma a kankare maka zunuban da kai a can baya. Aw li raf'i manzila, baka ma sani ba Allah yana so ya kai ka wani matsayi ne, to sai ta jarabawa nan sai ka je.
Kai yanzu nan kana so ka samu certificate, ba sai an jarabce ka ba? Ba sai ka yi jarabawa ba, imtihan ba? Yanzu ba sai ka wani exam mai zafi kafin ka zama dakta? Da Allah, da zama degree holder da zama PhD holder, wanne ne fi wahala? Tambaya nake aka rama kallawo, wanne ne fi wahala? Zama PhD holder. To matsayin PhD holder ɗaya yake da wanda yake da digiri? Ashe matsayin nan da za ka samu wanda ya ɗara na wanda yake da digiri, wahalan da za ka sha kafin ka kai wannan matsayin, kana gwada shi da wahalan da za ka sha kafin ka yi digiri wajen karatu, ta fuskar karatu, ka gan ba ɗaya ba ne. To wani ibtila'i na zuwa rayuwar mutum wani lokaci saboda Allah yana so ya kai shi wani matsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai jarabce shi ba? Lokacin mutuwarsa bai ji zafin mutuwa ba? Jarabawa ce, ibtila'i. Yana cewa mutuwa na da magagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, diyarsa nan muka karanta, Fatima, ta gan Annabi sallallahu alaihi wasallam halin da yake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan, wato ya ake Hausar, ya dan yi consoling ɗinta. An baya Hausan da ya koyan Abuja ne, kuna jin Turanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan yi consoling ɗinta cewa kakki damu, babanki ba zai shiga cikin wannan irin halin ba kuma ba da yau. Daga yau kuma shi kenan, babu wani wahala kuma, wannan ne last one ɗin. Na Aisha radiyallahu anha, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiyar barin duniya, ko da Annabi ya kai ziyara Jannatul Baqi' inda ake binne musulmai a nan Madina, ko da ya dawo tana kukan ciwon kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ke kina ciwon kai ko kuma ni ina ciwon kai?" Bi ma'ana, ai ciwon kan da nake yafi naki. Nan muka karanta hadisi a baya, ciwon kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake double ne namu. Duk yanda ka kai tsanani wajen jin ciwon kai, baka iya bacci, to ka kwatanta double ɗin shi ne Allah yake bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in Allah yana son bawa sai ya jarabce shi. Duk hadisai ga sunan sun tabbatar mana da haka. Saboda haka kada mutum ya ringa kallon cewa kaza ni kaza ya same ni, gani nan bani da kuɗi, ga talauci. Ko da kake kukan rashin abinci a gida, sai ga iska nan sai aka cire maka roof. Wallahi ba shi ke nuna cewa Allah bai son ka ba. Yana iya yiwa wallahi wanda yake cikin air condition, billahi illazi, Allah bai son shi kamar yadda yake son ka. Amma kai a cikin gidanka ne, gashi ana ruwa, iska ya ɗauke maka roof, kana wayyo Allah. Kuma da aka ɗauke iska ya ɗauke wannan roof ɗin fa, ba ma ka da abincin da zaka ci na safe. To wanne zaka ji da shege da hauka? Amma wallahi in baka ci sa'a ba, watakila Allah ya fi son ka fiye da wanda a cikin gidansa ga masu gadi ta ko'ina, yana cikin air condition. Kai ku kana cikin wannan jarabawa, kuma wallahi Allah ya fi son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ba, rubba ash'af, bi ma'ana aghbar, madfu'in bil abwab, law aqsama ala Allah la abarra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'af aghbar, bi ma'ana so da yawa kana ganin mutum gashi nan fitu-fitu, kura a jikinsa saboda talauci, rigansa a yage, kowa ma madfu'in bil abwab saboda talauci. Talauci ba ibtila'i ba ne? Talauci ba jarabawa bace? To yana cikin wannan ba jarabawa bace? Yana cikin talauci, jarabawan talauci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madfu'in bil abwab, mutane ma rufe masa ƙofa suke, kar ku bar yanzu ko gidanmu. Da Allah wannan kawai ku ce mai bana nan. Saboda kai kana gani damuwa zai kawo maka, shi ba kuɗi zai kawo maka ba kuma ba, sai dai ya zo ya dame ka ma. Kana ganin talaka ne zai dame ka. Annabi ya ce ka ga rubba da yawa ɗaya da cikin waɗannan da kake gani haka haka, lau aksama ala Allah la abarra, wallahi da zai rantse da Allah ya ce abu kaza zai faru, wallahi Allah zai fitar da shi daga kunya, sai wannan abin ya faru, saboda kar ya ji kunya, saboda matsayin da yake da shi wajen Allah Madaukakin Sarki. Amma ku duba jarabawan da yake ciki. Kun gane? Sahabbai ba su fuskanci haka ba. Saboda haka kada mutum ya kalli jarabawar rayuwarsa ya yi equating ɗin shi to cewa Allah bai so na ne. A ba haka ba ne. Wallahi lidaf'i makruhin, imma lidaf'i makruhin aw likaffarati dhunub aw li raf'i manzila.
Fa'iza talqa dhalika birrida, idan mutum ya fuskanci wannan jarabawar rayuwa birrida, da wato is pleased with it, da yarda, ma'ana ya yarda da hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki. Duk jarabawan da ya zo rayuwar mutum, duk mutumin da ya fuskanci jarabawar rayuwa, hadithi muna magana akan wanda Allah ya jarabce shi da makanta ne, duk wanda ya fuskance shi bi ma'ana birrida, tamma lahul murad, to abin da ake nufi muradin ya cika kenan. Kun gane? To wannan mutumin Allah zai maida masa, yi masa compensating da gidan aljanna ranar tashin kiyama. Wa illa yasiru kama jaa fi hadith Salman anna marad al-mu'min yaj'alu Allah lahu kaffara wa musta'taban, wa anna marad al-fajir kal ba'ir aqalahu ahluhu thumma arsaluhu fala yadri lima uqila wa lima ursila. Ai rashin lafiyar mu'mini kafara ce gare shi, amma wanda yake fajiri kalba'iri aqalahu ahluhu thumma arsaluhu ahlahu, ko me dabba ya daura dabban, dabban bata san me yasa aka ka daura dabba ka kore ta, ko ba haka ba ne? Ita dabba bata san me yasa aka daure ta ba, bata san me yasa aka kore ta ba. Haka rashin lafiya yake ga wanda yake fajiri. Amma shi mumini kuma fa, rashin lafiyarsa kafara ce. To duk mutumin da ya yi haƙuri da wannan jarabawar rayuwar, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai ba shi gidan aljanna. Kun gane? Allah zai ba shi gidan aljanna, shine awwadtuhu minhum aljanna. Idanuwa biyun nan da ya rasa, kaga yanzu nan mutum sai ce wannan filin taka ce ko? To gwamnati tana buƙatar filin, za ta yi titi da ta bi ta gonarka. Gonarka ce, gado kakanni da kakanni. Yanzu aiki ya zo kan gonarka. Gwamnati a cikin master plan yanzu nan ta inda gonarka take ana so a yi bridge a wajen. Me ake yi? Ko titi, me ake yi? Compensation. Sai a ɗauke maka gona, sai a baka compensation na abin da ya ninkin ba ninkin wannan, sai a baka miliyoyi, ka yi haƙuri. Ko kuma a ce ku za mu yi amfani da gidajenku da yake nan, za a faɗaɗa titi, sai a je a buɗe wata filin a gina muku gidaje a kai ku can wanda ta fita ku. To Allah ne yake da kayan shi. Wa ya halicce mu? Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka idan ya ɗauke maka ido, ai dama shi ya baka, amma sai ya ce in kai haƙuri akan abuna da na ɗauka, to zan yi compensating ɗinka da gidan aljanna. Shine kuma a'ala compensation, ba abin da ya kai gidan aljanna compensation. Kun gane maganar? Kun ga Urwatu bin Zubair ɗan Asma binti Abi Bakr radiyallahu anhu ajma'in, ɗan Az-Zubair bin Al-Awwam, ahad min al-mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi musu bishara da gidan aljanna. To ɗansa Urwatu bin Zubair, wanda shi ne ya binne Nana Aisha radiyallahu anha ta bar duniya, shi ya binne ta, saboda ai shi ɗan ƴar uwarta ce, ƴar uwarta wannan Hafsa, ita Asma ita ta haifi Urwa. Amma Urwa gaisuwa ya kai sarkin lokacin ɗansa ya rasu. Urwa ya je da babban ɗansa su kai ta'aziyya inda sarki. Ko da suka kai, Dr. Abdulrahman Rafat al-Basha ya kawo shi a cikin Surun min Hayat Tabi'in. Ko da suka je, aka je wajen binne ɗan, wajen wannan duba, wannan sarki ya kai su inda dawakai suke, sai doki ya harbi ɗan Urwatu bin Zubair, sai ya bar duniya. Kun ji ko? Ya bar duniya, Allah ya jarabce shi. Wajen binne ɗansa shi mai faɗa a cikin kabari, sai kafarsa ya ji ciwo. Nan ciwon ya koma mai ulcer, ya koma kansa kenan zaka ce.
Aka kira likitoci, aka ce to ba abin da za a yi sai dai a yanke kafanka. Zubair wanda shekara 50 da 'yan kai babu daren da ya fasa yana tahajjud. 50 something years a rayuwarsa babu daren da Urwatu bin Zubair ya fasa tashi yake cikin dare ya yi tahajjudi. Zai karanta rubu'in Qur'ani. Kagan ka raba Qur'ani gida huɗu, gida biyu ka ce 30 30 ko gida huɗu nawa za ka samu kenan? Ba izu 60 ba? An ka raba gida huɗu nawa ne? 20. A'a, ba ya sha nawa? 15 ne. 60 divided by 4, 15. To zai karanta misali ka ce izu 15, kwata na Ƙur'ani. Ba lallai zama izu 15 ba, saboda ai ba haka aka yi rabon daidai ba. Kana da su iza ja'a, su iza ja'a. To rubu'in Ƙur'ani zai karanta da rana, yana kallon mushaf ya karanta, duk da mahaddacin Ƙur'ani ne, ba kai shi ba karama kallahu alaran ma da yake kabana. Haka zai karanta cikin Ƙur'ani, duk da akwai hadithi amma da ifiya ce yake maganan wannan ku ba wa idanuwanku hakki na karatun Ƙur'ani da wannan. Saboda haka idan dare ya yi sai ya tashi, rubu'in nan da ya karanta sai kawo shi da ka. Kaga rabi kenan a quantity. To shekara 50 da wani abu aka Urwatu bin Zubair yake yi. Rana ɗaya da ya fasa shine labarin nan, an zo ya faɗa sai za a yanke masa kafa. Kun gane? Bai yadda ba ma sai yana cikin sallah ku zo ku guntule, saboda a lokacin yana cikin tsananin khushu'i. Allah ya ce qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, ay khaifuna sakinuna, suna tsoro, suna da sukuni a cikin sallarsu. To ko da aka yanke masa kafa, aka zo ana masa jaje, ya ce kada ku yi min jaje, ku yi min marhaba, ku yi congratulating ɗina. Allah ya bani gaɓoɓi guda huɗu, hannu biyu, ƙafafuwa biyu, ya ɗauki guda ɗaya, ya ɗauki kaɗan, ya bar mun uku. Ka duba tunani. Allah ya bani ‘ya'ya guda nawa, ya lissafo su, ɗaya kacal Allah ya ɗauke ya bar mun sauran, wanda Allah ya ɗauka kaɗan ne ya bar mun mai yawa. Waimullah. Kagan nan shi yana tunanin wani daga cikin waɗanda suka kawo masu jaje suka ce kai congratulations, saboda kai kana da gaban jikinka da ya kai ya riga ka lahira yana jiranka, kana da ɗa da ya riga ka lahira. Kuma Urwatu bin Zubair yake cewa ko da aka yanke kafarsa ya ɗauki kafar, sai yake cewa wannan kafar tun da Allah ya yi wannan kafar a jikina, ya ce wallahi ban taɓa taku da shi zuwa wajen haramu ba. Me yasa na kawo muku wannan? Kada gashi kafar sama wajen halal yake zuwa, amma sai da Allah ya hukunta za a yanke kafar. Ya ce wannan kafar ban taɓa taku da ita zuwa wajen haramu ba tun da Allah ya halicci kafar. Gashi ko kafar ta rabu da jikinsa. Kaga shi kam ina ga masu zuwa fati ma, kaga Allah ya ƙyale maka istidrajan kenan, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Saboda haka talala mai kama da gaske. Kada mutum ya yi tunanin cewa zai ci karansa ba babbaka, yana saba ma Allah ba abin da ya faru. Idanuwan nan da Allah ya ba mu, wallahi ni'ima. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi da idanuwanmu. Amma nawa muke kallo na haramu ko da yaushe? Babu ranar Allah da ba kallon haram a wannan dai century da muke yanzu nan. To wannan wani irin bala'i ne ta same mu. A ce wayar kan ka ɗaga sai ka ga haramu, sai an maka shigo shigo ba zurfi har sai ka kalla, sai dai ka ce a'udhu billahi, amma dai ka gani. To nawa ballantana wanda zaka fita bakin titi, ballantana ka shiga rashin lafiya ne ke damun ka, kaje asibiti sai ka ga haramu da idanuwanka. Kasuwa ka je zaka sai abinci sai ka ga haramu da idanuwanka.
Wajen aiki ka tafi sai ka gani, za ka hau jirgin ƙasa sai ka haɗu da haramun na ido, sai ka ga abin da Allah ya ce haramun ne. To wannan ya ishe mu bala'i. To me mutum zai yi? Ai ya kamata mu yi increasing, mu yawaita aikin alkhairi da idanuwanmu, saboda irin haramun da muke gani da idanuwanmu, saboda mu yi balancing ko kuma mu wanke wancan. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Kun gane? To kun ga shi yasa na kawo muku wancan labarin Urwatu bin Zubair, yana cikin Suwarun min Hayati Tabi'in na Dr. Abdurrahman Rafata Basha. Wannan sai ya ce Allah ya ce zan mayar da masa gurbinsu da gidan aljanna. Ibn Hajar al-Asqalani sai ce wa hadha a'zamu al-iwad. Al-iwad shine mai compensation. Ya ce wannan shine mafi girman, wai wa zai bani kalmar compensation da Hausa ne? Eh? Wannan zai ɗauki ma'anar fansa? A'a, ba fansa ba ne kai. Yaushe zai zama haka? Eh, sakamako dai. Kun gane? Me ake kiran shi wannan? Sai shine biya, Allah zai biya ka da gidan aljanna. Ka gane? Compensation ai za a biya ka ne ai ko? To idanuwan da ka rasa, Allah zai biya ka da gidan aljanna. Wannan ya fi fito da ma'anar. Allah zai biya ka da gidan aljanna saboda idanuwanka da ya jarabce ka ka rasa su, to Allah zai biya ka da gidan aljanna. Shine Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wa hadha a'zamu al-iwad. Ai babu biya da ya kai wannan girma, a ce za a biya ka da gidan aljanna. Ai wannan shine. Sai ce li'annal iltidhaza bis-sabr bi basari yafna bi fana'i dunya wal iltidhadhu bil janna wal iltidhadhu bil janna baqin bi baqa'iha. Yace saboda jin daɗin gani da ido na abin da kake kallo, yanzu ai mutum zai kalli wani abu ya je yana jin daɗi a ransa, ko ba haka bane? ‘Ya'yanka ko matarka, ƙurrata a'yun, ko kana kallon matanka sai ka ji kana jin daɗin kallonta. Ce me yasa ka kura min ido? Ai babu wacce ta kai ki kyau, ko ba haka bane? Ina jin daɗin kallon ki, matarka ba wata ba, aka rama kallawo. Kun gane? To amma kuma fa duk abin da mutum yake jin daɗin kallo da idansa a cikin duniyar nan, yafna bi fana'id duniya. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce yana karewa ne da karewan duniya. Duniyar ma duk abin da kake kallo yake burge ka, kullu shay'in halikun illa waja. To zai zo ya wuce. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Duk wani abu da yake tattare da mu ai zai tafi, zai kare. Abin da yake wajen Allah Maraukakin Sarki baya karewa, baya karewa. Saboda haka ganin ido a duniya ai yana tafiya ne, yana karewa ne da karewar duniyar. Kai ma mun ka mutu yanzu nan shikenan, mai za ka gani na duniya kuma? Amma kuma fa wal iltidhadh bil janna baqin bi baqa'iha. Abinda za ka kalla da idanuwanka a cikin gidan aljanna, akaramakallahu, Allah ya kai mu gabaki ɗaya. Abinda za ka kalla na idanuwanka da za su daɗaɗa maka rai a cikin gidan aljanna, kamar yadda muka sani ayoyin Qur'ani sun gabata, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gabata gaba da wannan, to ba su ƙarewa. Ai baƙin ba su ƙarewa, masu wanzuwa ne, bi baqa'iha, da wanzuwan gidan aljanna. Fa ammal ladhina shaqu ko ammal ladhina su'idu fa fil janna ko khalidina fiha ma damatis samawati wal ard. Allah Maraukakin Sarki ya ce me? Waɗanda suke sa'id, an aka ce su'idu, dama akwai shaqi'i da sa'id.
Sa'id shine wanda yake dan farin ciki, wanda yake fortunate person shine sa'id. Wretched, mai baƙin ciki, wretched human being, unfortunate human being shine shaqi. To Allah ya raba mutane gida biyu a gidan a ranar tashin kiyama. Aka kuma ake fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Sashe na gidan aljanna, wani kuma kashi na gidan wuta. Saboda haka a nan sa Allah ya ce za su dawwama a cikin gidan aljanna ma damatis samawati wal ard, ma damar sammai da ƙasai suna nan, illa ma sha'a rabbuk, har zuwa lokacin da wannan. To in aka ce maka ma damar sama da ƙasa na nan, mutum zai ce to ai sama za a zo a rasa wannan. Ana maganan saman gidan aljanna ne da ƙasan gidan aljanna. Wa kullu ma alaka fa huwa sama'u, fa kullu ma alaka wa adallak fa huwa sama. Duk wani abu da yake sama da kai yayi providing shade for you, to wannan abu sunan shi sama. Ce kalli saman ka bana. Yanzu na ce kalli saman ka, ba haka zan ce ba? Ba ceiling zaka kalla ba yanzu na kalli saman ka mana. Shine muka ce fa kullu ma alaka wa adallak fa was sama, yana cikin tafsir na Imam al-Baghawi. To kuma aljanna ai abadan ne, saboda haka sama da ƙasan aljanna abadan. To mutum zai dawwama gidan aljanna, to babu yankewa ga jin daɗin da za gani na gidan aljanna. Kun gane? Babu yankewa. Ku je karanta Suratul Waqi'a, ku je karanta Suratul Rahman, za ku ji waɗannan misallan da Allah Maɗaukaki Sarki ya ba da. Mutum yana relaxing, yana reclining, aka Allah ya ce yana reclining a couch a cikin gidan aljanna, yana kallon wato a me ake kiran shi, kogi ko na me, koranmu suna gudana, ga na madara, duk duniya baka taba ganin shi ba. Mathalul janna, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayru asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Original allergy oni ruwa wanda taste ɗin shi is palatable, giya da kuma mai madara wanda baya fermenting. Kana gidan aljanna kana kallon wannan, tsuntsaye na gittawa, ashjar, kana cikin lambuna. Kun gane wannan? To duk waɗannan ababen da kake kallo ba su gushewa. Duniya yanzu nan ni mu masu son fulawoyi, duk inda rainy season ya tafi aiki ya same mu na ba fulawa ruwa. Amma kana gani yanzu kana fita, duk yadda kake jin daɗin ganin green space, yanzu sai dai ka yi haƙuri. Ka mathali ghaith a'jabal kuffar. Kun gane? Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. To duk mutumin da ya yi haƙuri, kuma hakurin na a lokaci na farko ne fa da jarabawa ya zo maka, saboda mun ji hadisi a baya, innama sabr inda sadmatul ula ne. Ba wai sai mutum ya buga ya buga ya wannan jarabawa ta hauni, wayyo Allah ya zan yanzu na daina gani. A'a, jarabawa na hawa kan mutum ya yi haƙuri a wannan lokacin. To Allah ya sa mu ci jarabawa, Allah ya sa mu ci jarabawar rayuwa. Kun gane? Shine Sheikh Uthaymin shi kuma yake cewa wal jannatu tusawi kulla dunya bal qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Shi gidan aljannan nan da kake gani kwatankwacin ya zo ɗaya da duk duniyan da kake gani. Bal ga ma da al'amarin yake, qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Uthaymin a cikin shari'insa na Riyadus Salihin, annabi ya ce la mawdi' sauti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hadith yana cikin Sahih Bukhari, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadithin shi ma, haka ma wato Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa ya rawaito wannan hadithin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la mawdi' sauti ahadikum, bulalan ɗayanku wajen da ku duba fensir ɗin nan da ke hannuna, kai da ma na zo da bulala, kada wani kuma ya yi tunanin shi za a zane.
Da wannan a ce bulalarka, inda za ka aje bulalar a gidan aljanna, ka dai ga size ɗin shi a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan space ɗin, ɗan wajen da za ka ajiye bulala kawai a gidan aljanna, wani space bulala ke occupying? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan space ɗin khairun min ad-dunya wa ma fiya. Wallahi, wallahi, wannan wajen ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. To dan me yasa mutum zai wulaƙanta kanshi a duniya har ya rasa gidan aljanna? Allah ya kiyashe mu. Mala'iku mamaki suke. Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Mala'iku mamaki suke, mutane za su shiga cikin wutan jahannama, sai su tsayar da su, sai su tsayar da su. Alam ya'tikum nadhir? Ta ya za ku shiga gidan wutan jahannama, mai wa'azi mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Duk wanga wa'azin da aka yi ta bakin Malam Abubakar Giro, duk wanga wa'azin da aka yi masallatayya, ana ta wa'azozi, Allahu wa Allahu ahad, Allahu ahad, ko ina ana ga a bauta ma Allah shi kadai, Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kada a yi shirka, kada a yi bid'a. Duk wa'azozin ga da ake yi yanzu, gashi muna da internet, gashi duk bala'i sai mutum ya ga wa'azi. To har mutum ya zo zai shiga wutan jahannama, mala'iku mamaki suke da al'amarin wannan mutumin. Alam ya'tikum nadhir? Mai wa'azi bai zo muku ba ne? Mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Qalu bala, sai su ce bala, na'am, wallahi mai wa'azi ya zo mana, mun ji. Suna ta yi ma zagin su muke ta yi. Aka za su faɗa. Qalu bala qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi tabbas kaji ko qad ɗin nan suka ce qad tabbas ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, sai muka ƙaryata, muka ce ƙarya kake, Allah bai saukar da komai ba, ƙarya kuke yi, wanga wa'azin da kuke yi kawai so kuke ku rudar da mutane, babu wannan, ku bar mu yi abin da za mu yi, ba wani magana halal ko haram. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da Allah, wannan extremist ne. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, min shay'in, suka ce ba abin da Allah ya saukar. Yanzu kwatankwacin mutum ya ce maka yanzu nan duk wannan abin da kuke faɗa extremism ne, ku bar mutane, yanzu nan ba lokacin sunna ba ne. Kun gane? Ba lokacin sunna ba ne, a bar mutane tukunna. To yaushe za a karantar da mutane sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tauhidi kuna raba kan al'umma. To in ba haɗa kan al'umma da tauhidi ba, in kuka ce tauhidi na raba kan al'umma, to me zai ɗinka kan al'umma? Kalmar tauhidi ma an jahilce ta kenan aka ce haka, tunda ba abin da yake haɗa mutane sai tauhidi. Amma yanzu in aka zo kun zo kun kawo tashin hankali cikin al'umma, kuna raba kan mutane, kun zo kun zama extremist, kuna ta magana aƙida, kuna kaza, ko kuma kun zo kuna ta magana bid'a kaza, bid'a kaza, bid'a kaza, ku bar mutane. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Wannan akwai maganganu biyu. Qaulan, magana na farko, in antum illa fi dalalin kabir, wannan ko dai ya zama mala'iku ne suke ba su amsa cewa ku dai ba ku kasance ba face kuna cikin bata mabayyane mai girma, ko kuma su ne da kansu suke cewa ba mu kasance ba muna cikin mai bata mai girma. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka kun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Uthaymeen yake cewa ai miqdaru mita, mita ɗaya, mita ɗaya a gidan aljanna, mita, mita, ba fa ana maganan area ba ne fa, length ake magana. Mita kawai, space ɗin da wannan mita ɗaya. Li'anna ma fil akhirah baqin, saboda abin da yake lahira mai wanzuwa ne, la yufna, baya karewa, wala yazulu, wato baya yankewa. Wa duniya, ita kuma duniyar nan da muke cikinta, kulluha faniya, duk duniyar ma mai wucewa ne, mai mutuwa ne, mai wucewa ne. Komai na duniya za'ila, ai mai tafiya ne, wucewa take duniyar. Za'ila, za'ilatu, ko ba haka ba ne?
Za'ilatun, duniyar wucewa take duniyar. Falihadha kanat hadhihi almasaha, wato saboda haka wannan dan wajen da bulala ke qalila, hadhihi almasahatu alqalila, dan wannan wajen karamar waje, min aljanna, a cikin gidan aljanna, khairan min ad-dunya wa ma fiha. Wallahi tafi duniya da abin da yake cikin duniya. Aljanna ba wajen wasan yara ba ne. Wa a'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna sani cewa idan Allah madaukakin sarki idza qabada min al-insan, idan Allah ya ɗauke daga mutum hasa min hawasihi, kun ga sense from amongst his senses, wani gaba daga cikin gaɓoɓin da Allah ya ba mutum, ido, Allah ya ɗauke maka ido, Allah ya kiyashe mu. Kunnuwa, Allah ya ɗauke ma mutum ji. Ƙafafuwa, Allah ya ɗauke mutum an yi gurgu. Hannuwansa babu su duka, an guntule su. To mu sani cewa ma'alumin ne cewa idan Allah madaukakin sarki ɗauke ma mutum wani abu daga cikin gaɓoɓin jikinsa, fa innal ghaliba, galibi, anna Allah yu'awwidahu fil hawasil ukhra ma yukhaffif alaihi alama faqdi hadhihi alhasa allati faqadaha. To sai kaga Allah zai compensating din shi da wani gaba a jikinsa da Allah zai bashi ƙarfi wanda zai maye gurbin wannan da ya rasa. Misali, fal'a'ama, ku saurari wannan misali da Sheikh Uthaymeen yake badawa rahmatullah alaihi. Fal'a'ama, shi makawo, tunda hadithin akan makanta muke, shi makawo yamunnu Allahu alaihi bi quwwati al-ihsas wal idrak hatta inna ba'da an-nasi idha kana a'ma tajiduhu fi as-suq يمشي وكأنه مبصرا، يحس بالمنعطفات في الأسواق ويحس بالمنحدرات والمرتفعات، حتى إن بعدهم يتفق مع صاحب السيارة، يعني سيارة الأجرة، يركب معه من أقصى البلد إلى بيته، وهو يقول لصاحب السيارة: تيامن تياسر، حتى يوقفه عند بابه، لأن صاحب السيارة لا يعرف البيت. Malam, wannan shine ƙarshen karatu. Ya ce hatta za ka ga mutum makawo ne, amma Allah zai bashi, zai compensating ɗinsa da makantan nan da yake da shi, na Allah zai bashi ƙwaƙwalwa. Kuna gani yayi ga Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, Mufti Sheikh bin Baz. Akwai Abdurrahman da muka yi makaranta tare da shi secondary school, makawo ne, amma idan ba kuskure nake ba mahaddacin Qur'ani ne. Kuma a nan secondary school ɗinmu, daga gate duk inda ake shiga Abdurrahman ya san shi. Har ake yi kamar da mota haka haka zai shigo ya bi kowane layi. Kai ya kai state ɗin da ina ji ko ɗan muryan kai ji ko ɗan motsi ya san kai ne. Abdurrahman yana Mina, guru ne amma makawo. Ya ishe mu, akwai ɗan yaro da muke gani yanzu, na sai ya girma a Saudiya, wanda za ga ana tambayan shi, za a janyo hadisi sai a ce hadithu man, da an janyo hadisi, hadithu man, wayar waito, sai ce Abu Huraira. Hadithu man, da an janyo sai makawo ne, kai ko kana gani, shi bai gani, Allah ya bashi ƙarfi. To shine Sheikh Uthaymeen yake cewa zaka ga mutum makawo, amma Allah madaukakin sarki sai yayi compensating din shi da wani abu, sai ga yana da ƙarfin basira na ilimi da me ake kiran shi, sense na feeling. Ya ce har sai ka gan ya shiga cikin kasuwa, sai ya ce me, yamshi wa ka'annahu mubsiran, yana yawo a cikin kasuwa kamar yana da ido. Zaka ga kamar yana da ido kuma makawo ne, saboda Allah ya bashi ƙarfin gane motsi, ya san hanyoyin. Ya ce ya hissu bil muna'atafat, lunguna su ne muna'atafat, lunguna inda shago yake, wannan shago da wancan shagon, za ka gan yana feeling ɗinsu, ya san shagon wani ne a nan. Wallahi ga sunan kana gani. Ya ce ya hissu bil muna'atafat, yana shiga lungunan saƙonni a cikin kasuwa, makawo ne kuma, fil aswaq wa yahissu bil munahadarat wal murtafa'at, hawa da sauka.
Ya san akwai tudu a nan, ya san inda zai sa kafa ya step. Da ya taho daga masallaci zai shigo wannan, da ya taho daga gidansa zai shigo wannan masallacin, ya san ya kawo bakin ƙofa na, ya san step daidai inda zai daga kafa. In ya daga, ya san next step din. Za ga haka wasu makafan arka Allah maɗaukaki galiban za ga Allah yana wannan. Na'am, ya ce hatta inna ba'dahum, har sai ka gan wasu daga cikin makafan nan ya tafi kuma sahibin sayyara, sai gan ya dace da wanda yake, bi ma'ana sayyaratul ujra shine taxi. Sai gan ya kira mai taxi, mai taxi ya ɗauke shi, yana cikin taxi. Yarkab ma'ahu, sai gan ya hau taxi tare da direban taxi. Min aksal balad, daga mafi nisan wannan gari, unguwarsu na can bayan gari, amma zai shiga taxi ila baitihi, ko ya zo kasuwa, kasuwan da ta yi nisa da gidansa, amma sai ya shiga taxi, yana gaya ma direban taxi. Wa huwa yaqulu li sahibi sayyara, yana ce ma direban taxi, sai ya ce da shi tayaman, kai dama, take right. Wallahi makawo ne, amma sai ga yana gaya ma direba kai dama, tayasar, kai hagu, hatta yuqifahu inda babi, har sai ka ga direban na har sai ya kai shi kofan gidan shi. Shi ko zai ta masa jagora, yi dama, yi hagu. La'anna sahiba sayyara, saboda shi ai taxi driver ai bai san gidan shi ba, sai ka gan shi ko makawan zai kawo shi har ya zo ya ajiye shi inda gidan yake. Wallahu muwaffiq. Saboda haka Allah ya datar da mu. Wannan shine abin da muka gane a nan, shine dole mutum ya yi haƙuri kuma ya baɗi ladan wannan jarabawan da yake kansa. In Allah ya jarabce shi, ba kawai ka yi haƙuri ba, ma kana tunanin ladan da Allah Maɗaukaki Sarki ta dawa waɗanda ya jarabce su kuma suka yi haƙuri akan jarabawar. Allah Maɗaukaki Sarki ya ba mu ikon cin jarabawar rayuwa da duniya ga baki ɗaya, a duniya da lahira. Allah Maɗaukaki Sarki ya yarda da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah Maɗaukaki Sarki ya san masu damuwa cikin mu, duk wanda yake da damuwa na rashin lafiya, na talauci, na duk wani abu da yake damun mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da yake damun kowa. Albarkacin wannan taron da muka yi na karatu a cikin ɗakin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke wa kowa matsalolinsa. Allah ya sa mu zama mutanen kirki. Allah ya ilmanta mu, ya hana mu jahilci, ya azurta mu, ya hana mu talauci, ya suturta mu, ya rufe aibuban mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa sautin mai zama sautin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu gabaki ɗaya, ya hana mu talauci, ya yarda da mu, ya gafarta ma iyayenmu waɗanda suke raye. Allah ya albarkace su, Allah ya sa su bar duniya suna masu mika wuya ga shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.